Masu kallon barkamu dawowa daga hutar rabin lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Malam, kafin je hutar rabin lokaci muna magana akan abin da za a yanka ma abin da aka haifa, wato aƙiƙa kenan. Ka yi bayanin cewa an namiji ne za a yanka mishi biyu, mace ne za a yanka ɗaya.
Mm. Mm.
Sai ka fara malam wani bayani wanda cewa akwai wani abu da ake ce mishi ƙauri. Malam, me ake nufi da ƙauri?
Mm. To, shi abin da ake kira ƙauri shine ɗan ƙaramin akuya ake siyowa wanda bai kai girman ragon da za a yanka ba.
Eh. Na'am. Eh.
In an kwana 5 sai a yanka shi.
Na'am.
To in an yanka shi, shi ma rarraba shi ake yi naman ƙauri kamar yadda ake raba na suna, shi ma haka ake rarraba shi.
Mm. Na'am.
To ban san kalmar ƙauri ko ƙaurin nama da tunda ka san mace in tana da ciki tana da kwaɗayi.
Eh.
In ta haihu ma takan ji kwaɗayi.
Na'am.
To wannan abin da za a yanka shi ne kan za a dafa mata, a yi mata shi haka, a yi mata langaɓo yadda za a sa mata daddawa da sauransu don ta ji
Eh. Farfesu. Na'am, wayyo. Malam kan masu kallo miyarsu ya tsinke fa.
ta ji cewa ita ma ta ci abin da so wannan shi ba wajibi ba ne gaskiya, inda hali in ma mutum yana da halin da zai yanka wa matarsa ko kullum ma, tunda tana buƙatar abubuwa masu gina jiki, abubuwa masu ƙara lafiya, masu dawo da jini, masu an sha wahala, an ji raɗaɗin haihuwa, da abin da zai faranta mata rai wanda da hali sai a yi.
Na'am. Okay, na'am. Eh. Na'am. Eh. Na'am. Eh. Na'am.
Amma dai baya cikin koyarwa addini cewa a yanka rago sau biyu, a yanka na ƙauri a kuma yanka na suna, so ɗaya ya isa.
Na'am. Yanka na suna. Na'am. Na'am.
Amma inda hali aka yi, ka a takura dai mutum a ce ai bai yi ragon ƙauri ba ko bai yi ɗan akuyan ƙauri ba.
Na'am. Na'am.
Shi mafi an fi yanka ɗan akuya ko akuya haka ƴar ƙarama wacce take shekarunta ko kuma ba ƙatuwa ba.
Na'am. Okay. Tunda bayan 'yan kwanaki za a zo a yanka rago.
Yau wata 'yan kwanaki kuma za a yanka rago.
Eh.
To wannan abin da ya shafi a wannan kenan ta ɓangaren amfani da wannan.
Eh, na'am.
So malaman da suka ce wajibi ne da wanda suka ce sunna ce mai ƙarfi da wanda suka ce a sunna ce wacce take ba mai ƙarfi ba, wato sunna ne a yi wa yaro wannan rago amma in ba hali.
Na'am. Na'am. Eh.
Da wata ran akan wayi gari mutum ya zama ba shi da hali.
Na'am.
To in ba shi da hali kaga ba yadda za a ce ciwo bashi.
Gaskiya.
Wasu ma har bashi suke ci akan ragon sunan nan saboda in ba a yi ba zai zama rigima, musamman kuma ga wanda yake da mace fiye da ɗaya.
Zai zama magana. Na'am. Na'am.
Lokacin da waccan ta haihu an yi, wannan ta zo ba kuɗi.
Subhanallah.
Ko lokacin da waccan ta haihu ana da hali da yalwa an yi ƙaton rago, wannan kuma an zo ko an yi biyun, wannan kuma ta zo an yi ɗaya, ko kuma wancan an yi ɗirkeke, wannan an yi ramamme.
Aka yi biyu, aka yi kaza, eh.
To akan wannan ɗirkeke da ramamme an taɓa kawo min ƙara wanda wata mata ce san bata yadda ba wallahi, ta kalli ragon da aka yanka ma kishiyarta lokacin da ta haihu ƙato ne, yanzu kuma ita wannan an siyo ɗan ƙarami.
Subhanallah. A'a, to. Eh. Eh.
Ya ce to ai yanayi ne na hali, lokacin wancan da hali na samu babba, wannan kuma da kyar ma aka ɗan aka ciccika aka yi, amma akan wannan sai da kyar aka kawo aka iya samun maslaha.
Eh, inna lillahi wa eh.
Ta ce san bata yadda ba, ai ta leƙo ta ga ragon da aka yanka, ita yanzu da an rena haihuwarta an rena ɗanta, sai a zo a siyo masa rago wanda yake bai ƙosa sosai ba.
Inna lillahi wa a'a. Eh. Subhanallah.
To kuma an faɗi hatta shekarun abin da za a yanka, duk malamai sun faɗa cewa in rago ne daga wata 6 zuwa sama, da tinkiya da rago.
Subhanallah. Na'am. Na'am.
In ɗan akuya ne sai ya haura shekara 1, in saniya ce sai ta shiga shekara ta biyu ko ta shiga gama ta biyu ta shiga ta uku, in raƙumi ne sai ya gama ta huɗu ya shiga ta biyar.
Eh. Na'am. Na'am.
To duk dai sun yi bayani cewa a kula da yadda ake kula haka wajen aibinsu.
Na'am. Yauwa.
Yau akwai abubuwa guda huɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nassanta da kuma waɗanda suka fi su da daidai da su da ƙasa da su.
Na'am. Na'am.
Misali an ce ka a yanka ramammiya, ka a yanka mara lafiya, kar a karya ka a yanka mai karyayyen ƙaho.
Mm. Karyan ƙaho.
To kaga waɗannan sai a lura da gurguwa.
Da gurguwa, na'am.
To sai aka ce to tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni gurguwa, to ina ga mara ƙafa gaba ɗaya.
Mm. Gaskiya kam.
Kaga min babu aula.
Ƙwarai da gaske.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ido ɗaya, to ina ga makauniya gaba ɗaya.
Na'am. Gaba ɗaya, na'am.
An ce mai karyayyen ƙaho ɗaya, ina ga mai karyayyen ƙaho biyu.
Mm. Na'am.
An ce ramammiya, ina ga wacce ba ta iya tashi.
Eh.
An ce ƙeƙashashiya, ina ga wacce take tana sharafin mutuwa.
Na'am.
Duk kaga wannan ba za a yanka ba.
Mm.
Wasu kuma suna ga to kamar yadda tunda a layya ana tarayya mutum bakwai akan raƙumi, mutum bakwai akan saniya.
Eh.
So idan unguwa aka haifa muku ‘ya'ya ko aka haifa ma ɗaɗa ɗaiɗaiɗai, za a iya siyo saniya ɗaya a ce sunan mutum bakwai ko sunan mutum biyar.
Na'am. Mutum biyar aka kai kotu, eh.
Wasu suka ce eh, ƙwarai akwai malaman da suka ce ƙwarai kuwa, inda dai har ya halatta alayya, to a suna ma kuna an haifa muku ‘ya'ya bakwai, za ku iya siyo saniya guda ɗaya ta zama ita ce sunan ‘ya'ya bakwai ɗin nan.
Na'am. Mm. Eh, eh. Eh. Gaba ɗaya, na'am.
A yanka saniyan nan da nufin anwa waɗannan yara guda bakwai, ko a yanka raƙumin nan an musu suna su bakwai.
Mm. Na'am.
Da shi Imam Malik bai yarda da wannan mace, sai dai kawai ko a yanka ma ɗaya.
Na'am.
Amma akwai malaman da suke ga a'a, za a iya wannan an yanka sai a raba naman bakwai, kowanne kuma sai a kai wa mai jego ko gidan da suka yi sunan nasu ƙasar.
Na'am. Na'am.
To sannan kuma Idan mutum ya aje ragon suna sai ya dace da sallah, ranar sallah sai ta zama shine ranar suna, kuma ragon nan guda ɗaya ne, to layya zai yi
Eh. Na'am. Na'am. Zai yi niyya biyu.
ko niyya biyu zai ko kuwa abin nan za a yi?
Eh.
In aka yi niyya biyu kuma ya zama rikici, saboda an tashi rabansa yadda ake raban ragon layya ya bambanta yadda ake raban ragon suna.
Na'am. Na'am. Eh.
To kagan aka yanka da niyya biyu, masu layya wanda suke ga layya aka yi musu, kowa zai ga yana da haƙƙi akan wannan naman.
To wanne za a raba? Eh. Ƙwarai da gaske.
Idan kuma na suna ne, an san haƙƙi ne na uwar da ta haifi yaron ko yarinyar, ita ce take da wannan.
Na'am. Mm.
To wannan shine dole sai an tsaya akan abu ɗaya. To amma malamai suka ce shi suna so ɗaya ake ragon suna, shi kwa layya duk shekara shekara ne.
Na'am. Shekarar sake zagayowa. Na'am.
So kaga za a iya haƙura da layya sai a yi suna.
Da layyan sai a yi suna. Na'am.
To wannan shine mas'alolin da malamai suka tattauna dangane ga abin da ya shafi wannan rago da kuma amfaninsa ta ɓangaren tarbiyya.
Na'am.
Shine sadakar da aka yi, kamar an wa yaro wani ginshiƙi ne, an buɗe masa da wani alkhairi, an buɗe masa wani account wanda wannan zai iya shafar rayuwarsa, kuma zai iya shafar wannan alheri da iyaye suka yi, zai iya bin ɗan.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Zai iya bin ɗan. To kaga kuma duk abin da zai bi ɗanka, ko addu'a ce ko wani aikin alheri ne, zai masa tasiri.
Na'am. Mm.
Kamar yanzu suna, ba gashi mun alakanta shi da tarbiyya da makomar yaro ba, tunda zai iya shafar tarbiyyarsa, zai iya shafar albarkarsa, zai iya shafar ƙuntatarsa a rayuwa, wanda ƙuntatar nan kuma neman tsari ake da ita, min al-ajiz wal kasali wal jubn wal bukhli wa min galibati daini wa qahri rijali.
Mm. Na'am. Ƙwarai da gaske. Mm. Na'am. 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 Wa qahr rijal. Na'am.
Abubuwa ne da ake neman tsari kullum akan kada mutum ya zama mai kasala, kai zai zama mai gajiyawa, mai saurin sarewa, kada ya zama wato abin nan mai rowa, kada ya zama mai tsoro, kada ya zama ya ci bashi, bashin ya masa yawa ya sa shi ya ƙarya, ya ƙi cikawa, ya alƙawari ya ƙi cikawa saboda bashin da ake binsa, ko kuma a ce yana koma baya a cikin mazaje.
Na'am. Mm. Ya mishi galaba. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
In karatu ake shine a baya, in wasa ake shine a baya, ko me aka tashi aka, in gudu za yi, in tsere za yi, in nutso za yi a cikin ruwa, duk wani abu na rayuwa ya dinga zuwa na ƙarshe.
Eh. Subhanallah.
To kaga wannan dole a kiyaye wannan tun daga haihuwar yaro, cewa ya zamo ƙaƙƙarfa, da muka ce dama tarbiyya ɓangarori ne daban-daban, duk ɓangaren da ba a yi shi ba to sai an ga tasirin rashinsa in mutum ya girma, ko a lafiya ne, ko a ilimi ne, ko a tarbiyya ne, ko a halaye ne, ko a wasu ɗabi'o'i ne da ake so tun mutum a gina masa su, in ya rasa su, su zari, su faɗa, duk ba a hana mutum faɗa ba, su kyauta, su jarumta.
Subhanallah. Na'am. Na'am. Eh. Subhanallah. Na'am. Na'am. Mm. Subhanallah.
Inda ya zauna a ƙauye za ga ya matan ƙauye za ka ga mace ta kama sa ta juya shi ta kwantar da shi.
Ikon Allah.
Amma ka ga nan sai ka ga matarka ta birni kyankyaso in ya shiga ɗaki biya fita takos, musamman kadangare.
Ƙwarai da gaske.
In kadangare ya shiga gida mata duk su fito, ka ce kai almajiri zo da Allah, kadangare ya shi cika maka kwanansa da abinci, ya shiga ya cafko musu, ya kamo kan kadangare ya fitar musu da shi.
La hawla inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh. Subhanallah. Subhanallah.
Har mai gidan za ka ga duk an yi waje. Kaga zaman ƙauye ya bambanta, shi ko da ƙauye yake ya san waɗannan kamo har rami ake zuwa ga yara suna kamo maciji suna fitowa da shi, saboda sun tashi a cikin abubuwan suna ganin su yau da gobe, tun suna jin tsoro har iyaye sun nuna musu eh abin tsoro ne, amma ga hanyar da ake kauce tsoron a kama shi.
Gaskiya ne. Eh. Ƙwarai da gaske. Sahih, sahih. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ya kama shi ba za a abin da ba zai cutar da mutum ba.
To kaga amma na birni ba saba ganin wannan ba, kyankyaso sai ga ya kori mata.
Subhanallah. Eh, malam, na cikin hukunce-hukunce da aka bayyana malam, za ka ce akwai fuskoki da suka yi kama tsakanin layya da kuma aƙiƙa. Malam, idan aka zo yankawa, addu'o'in da ake kai manzo Allah ya koyar wajen yanka abin layya misali, shi ma dole za abin za a faɗa kenan ko niyya da sauransu.
Eh tunda kaga ai a cikin addu'an yankan ba kalmar layya, kawai kalma ce ta Allah ya karɓi wannan abu, Allahumma minka wa ilaika, da gare ka na samu wannan kuma na mai da shi zuwa gare ka.
Eh. Na'am. Wa ila aiwa. To shi ma wannan kawai haka za a faɗa ɗin?
Eh, rabbana taqabbal minna.
Na'am.
Ba sai an kama masu sunan yaron ba, niyya kadai da aka yi ta yankan ta isa.
Mm.
Za a ce za zubi hali fulanin kaza ba, a'a, eh ba za a faɗa.
Okay, na'am. Eh, ba za a faɗa, na'am. Na'am, to Allah.
Sunan Allah ya isa, bismillah Allahu akbar, rabbana taqabbal minna.
Eh, na'am. Yawwa. To malam, mun gode, Allah saka alkhairi. Malam, lokacin shirin ya zo ƙarshe, za mu dakata ana sai a majalisi na gaba za mu ɗaura insha Allahu ta'ala. Masu kallon mu duka duka nan lokaci ya mana halin sa, sai da Allah ya sake tara mu a majalisi na gaba za mu ɗaura. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum